Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allah za mu kawo muku yacca babban almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wato Afakallah, ya fito yake ci gaba da ragargazar Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da ragowar almajiran Dr. Idris Dutsen Tanshi bayan fitowar shi Afakallah daga kurkuku. Yanzu haka da inda ya fito ya bayyana duniya cewa shi fa wallahi fa ya gane gaskiya, lallai lallai da'awar Dr. Idris Dutsen Tanshi akan bata take, ba akan hanyar daidai take ba, inda Sheikh Afakallah ya lashi takobin sai ya wargatsa gaba ɗaya irin da'awar da Dr. Idris Dutsen Tanshi take, saboda ba akan hanya bace ba, da'awa ce wacce take tada hankalin mutane tare da ɗora tarbiyyar matasa ka akan hanyar ba daidai ba. Inda insha Allahu dai ba yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi Afakallah a ji wasu sababbin maganganu da ya ƙara fitowa da shi, inda ya maiwa da Dr. Idris da zazzafan martani da shi da almajiransa akan wasu bayanai da suka fito suka ƙara yi a kansa tun bayan da Sheikh Dahiru Bauchi ya yi ƙoƙari ya sa aka fidda shi daga kurkuku. Yanzu haka Afakallah yake ci gaba da mayar da zazzafan martani zuwa ga Dr. Idris da ragowar almajiran Dr. Idris Dutsen Tanshi, tare da bayyana duniya gaskiyar lamari akan Dr. Idris. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mun ɗauko dakon babban aiki kuma ƙarami ne insha Allah, domin mu yi gyaran fuska wa wasu wa'azi wadda bankaura ce a cikinta da hayaniya wadda wasu suke yi ƙarƙashin jarumta da ake kiranta kenan, ko a ce gwagwarmaya ko rashin tsoro ko kuma jajircewa. To ba laifi a samu mutum yana da jajircewa, amma ka jajirce akan abin da ya dace. Ba laifi a samu mutum yana gwagwarmaya, amma kai gwagwarmaya akan abin da ta cancanta. Abin da kullum muke kiran mutane da shi shine su ji tsoron Allah, su kuma sani cewa addinin Allah amana ce. Duk abin da mutum zai yi ya tuna akwai ranan gobe kiyama, akwai kwanciyar kabari, akwai ranan da Allah zai tambaye shi, kuma kowa ya sani akwai amana a kansa. Malamai akwai amana a kansu, amanan almajiran da Allah ya turo su su zo su almajirantu a gabanka. Don haka malami ya ɗaura almajiransa a kan tsari mai kyau, ƙarƙashin da'awa da ake tafiyar da ita tare da taka burki a wurin da ya kamata a taka, tare da kuma jansu a irin tsari da ya kamata. Akwai da'awa da wasu suke yi ta wato cin mutunci wadda yake kama da ma zagi kafin a isar wa mutum saƙo. Wannan da'awa da ake yi, in ma ya zamanto tsakaninka da kai da wani malami ne, kafin ka yi mai da'awa sai ka shiga mutuncinsa ka kekketa tukunna. Idan ka shiga cikin mutuncinsa, ka cicci mutuncinsa, ka kekketa a gaban almajiransa, sannan sai ka mulmulo ayan Qur'ani na gaskiyan sannan ka faɗa, ka mulmulo hadisan manzon Allah na gaskiyan sai ka faɗa. Wannan faɗan da kai ɗin, ko kai waye, ba za a karɓi wa'azin ba. Domin da annabawan Allah haka suka yi da'awar, ba wanda zai zama musulmi, kowa ya mutu arni. Duk annabawa ba wanda yi wannan da'awan, kafin su maka da'awa sai sun ci mutuncinka. Ba a taɓa samun wani annabi da ya zo yi wannan da'awan ba, ko ba a taɓa samun aya da ta zo kafin ta isar da saƙon sai da ta kekketa alfarmanka da mutuncinka, ba a taɓa samu ba. Dole sai an kimanta ka, an darajta ka kafin a isar maka da saƙo. Sai an maka kyakkyawan magana, sai an maka kyakkyawan mu'amala. Ba yadda za a yi malami bayi da kyakkyawan mu'amala kuma ya ce zai ja mutane su ɗauru akan tsari. Shi yasa duk da'awan da ake yi gabaki ɗaya bai gyara komai ba, sai ɓarna yake da cusa gaba tsakanin wa'yancan da wa'yannan, wadda in ka duba abin yadda take kaushi take zafi, sai ka ji tsoron karfa a samu yaƙi kankanuwa tsakanin musulmai, ƙarƙashin da'awa mai raɗaɗi mai zafi da ake sassake miyagun maganganu. Sannan akwai waɗanda kuma idan sun tashi da'awan kan shugabanni suke yi cikin da'awan, kuma kafin su yi wa'azi wa shugabannin sai sun ce musu 'yan gunda. To duk wanda zaka masa wa'azi a matsayinsa na mai matsayi ko jagora na al'umma, Kafin ka masa wa'azin sai da kace masa ɗan gunda, duk ayan da ka ja zai ce ƙarya kake yi, duk hadisin da ka ja zai ce ƙarya kake yi. Yanzu ka haramta wa magoya bayansa ɗaukan gaskiyanka. Ni abin da nake fahimta kenan. Jama'a kuna fahimta? Ka haramta wa magoya baya ɗaukan gaskiyan, duk gaskiyan da ta fito wallahi ba za a ɗauka ba. Ba yanda za a yi a ɗauki gaskiyan, saboda sai da ka ci mutunci, sai da ka kutsa cikin mutunci. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cin mutunci, manzon Allah ya hana zagi. Kafin ka isar wa mutum da awahe da ka zage shi, sai ka da ka ci mutuncin shi, ka kutsa cikin mutuncin shi. Wannan babu shi a cikin karantarwar musulunci, ba kuma annabin da ya zo ya irin wannan da'awa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cin mutunci, har ya ce ma in an kashe ka kana kiyaye mutuncinka kai shahada. Man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi yana kare mutuncin shi yayi shahada. To inda a ce mutunci ba abun so ba ne, da manzon Allah ba zai ce in an kashe ka kana kare mutuncinka kai shahada ba. Ashe mutunci abu ne mai kyau. Duk lokacin da zan maka da'awa ko dan gaya maka gaskiya a matsayinka na mai karantarwa, in tuna da wasu bangarori guda uku. Ɓangare na farko, in tuna da cewa ka aihu, kana da ƴaƴaye. To ƴaƴan nan suna ji ana cin mutuncinka, wannan abu ba daɗi. Ƴaƴan nan suna ji ana cin mutuncin ubansu da sunan wa'azi, wai ana son a gyara masa gaskiya, a ɗaura shi akan gaskiya. Na rantsi da Allah wannan abu da kaushi a cikin zuciya. Ina fata muna fahimta. Daga cikin matsalan da za ku sake lura shine, idan ka ce za ka yi mutum wato wa'azi, nasiha, sai ka zo kai mai raddi sannan ka kutsa cikin mutuncin shi, ka lura akwai almajiransa, yana da daraja, yana da kima a wajen almajiransa. Yanzu dunnan kuna ganin kima ta ce kuka zo kuka taru a wannan masallacin kuke ji na aiko. Idan wani ya ci mutunci na, za ku karɓi gaskiyansa? Duk ayan da ya ja ba ku ban amsa ba, za ku karɓi gaskiyansa? Ba za ku karɓi gaskiyansa ba, saboda hede ke ta alfarma na kafin ya zo da ita. Amma in ya darasta ni lokacin da ya kimanta ni, sannan kuma ya gaya mun gaskiyan, za ku ce eh wannan gaskiya ce, kuma da ku tilasta ni in bi wannan gaskiyan. In ban bi ba, ku da ku bi ko ina so ko ba in so. Haka ne ko ba haka ba? Abinda za ku sake lura, illan da ake yi wajen ta alfarma kafin a yi wa'azi ɗin nan, illan da ake cunkusawa shine, na rantse maka da Allah ka kwana da sani wata rana sai an gwabzu, sai an yi faɗa. To da haka wannan da'awan ba ta da amfani a bari kawai, ba ta da amfani a bari. To ƙarƙashin wannan mun ga masu da'awa da yawansu har da matasa sun kutsa kawai iya abin da suka iya raddi ne. Ba kuma raddi suke ba dan ba su san ma'anar raddi ba, cin mutunci ake yi, sai a ci mutuncinka a ce wai an maka raddi, sai ka ji ana cewa in masa raddin ma zazzafa, zazzafan raddi dan masa. Zazzafa? To kai raddi zazzafan, me kake so? Gyara? Ka isa kace kai gyara da wannan zazzafan raddi kai fa? Wallahi ba za a karɓa ba. Kai dai kai ka more. Daga cikin illan da wasu suke yi a wajen da'awarsu, rikici tsakanin ni da kai, sai yanzu in huce ta a wajen tafsiri, sai yanzu in huce ta a wajen karatun hadisi, wajen karantarwa sai yanzu in huce a wajen. Idan ina rikici da ni da makwabcina, to a wajen a mimbari ne dan huce. In ina rikici da ni da wani malami, a wajen wa'azi ne, wajen tafsiri ko wajen karatun hadisin manzala dan huce. Yanzu ka tabbata wannan wajen ba wa'azi kake yi ba, kana huce fushinka ne, kana huce haushi ne, ya zama cin mutunci. Annabi kuma bai taɓa ɗaukan wajen wa'azi ko kuma mimbari wajen hucewa ba, wajen huce haushi kwata-kwata. Ko da wasa ku daina irin wannan ɗabi'a, ba aikin Allah ba ne. Shi yasa ake ta wa'azi amma aikin wa'azin ba ta aiki. Duk wasu masu wa'azi shikenan gaba ka. Su kuma al'umma babu abin da yake musu daɗi a cikin rayuwarsu kamar su samu malami mai keta alfarma, mai kekketa alfarma, ya kekketa alfarma, shikenan. Idan ɓangaren abin da ya shafi shugaba ne, ga littattafan nan da dama rututu sun hana, haramun ne, ba a yin haka. Su kuma mutane abin da yasa suke so, saboda wani an riƙe pension ubansa, wani bai samu albashi ba, a wani ya samu albashin amma yana son a kawo kuɗi ya zauna ya ci. Titin da ake yi din baya so, aikace aikacen da ake yi din baya so, shi dai a kawo kuɗi ya ci banza, in ba shikenan iyakaci. Dan haka idan an zo ana wa'azi, Sai ka ji mutum ya fi jin daɗin a ci mutuncin shugaban saboda ana watsake masa damuwar. Ana watsake masa damuwar. To kaga wannan ba ƙaramin barna bace kwata-kwata, ba dan Allah ake yi ba. Ba dan Allah ake yi ba, wannan ba aikin Allah ba ne. Kuma abu na ƙarshe da nake so kafin mu shiga cikin karatun, da daman wasu malamai da aka ji suna cewa dan siyasa ya shiga gidan rediyo ya faɗi abin da ransa yake so, ni malami ba dan faɗi abin da raina yake so ba. A kuna da bambanci, kuna da bambanci. Dan siyasa zai je yayi ya sha lafiya, amma kai malami ba kai saka yi ka sha lafiya ba. Idan kai kuma jami'an tsaro dole su tsare ka. Bambancin ku da ɗan siyasa kawai akalla guda biyu. Na farko, ɗan siyasa jahili ne, kai jahili ne. Yaya ɗan siyasa dai je ci karansa ba babbaka a gidan rediyo, kai kuma mai ilimi inda jahili ya ci karansa ba babbaka, kai ka ce da ka ci karanka ba babbaka? Ai ba kai daidai ba kanka ba. Yanzu ilimi ba ta yi aiki ba. Yanzu ya kamata mutane ku waye, ku dinga gane menene nake faɗa. Ni fa ba ina faɗan son zuciya ba ne. Wallahi abin da nake faɗa Allah ya sani, tsakani da Allah nake wannan magana. Dan siyasa in yayi maganarsa, kai malami ne, duk abin da ya je kutuntuma, kai yanzu mai ilimi ne, ba za ka yi irin wannan ba saboda ka yi karatu. Shi kuma jahili ne, zai zagi uban kowa, zai ci mutuncin uban kowa, dama shi dan iska ne, ya je yayi. Amma kai din ka yi karatu, mai yawa ma karatun guda biyu, both side, ka yi na turancin kuma ka yi na larabcin, kana kuma da haddan Qur'ani. To kai yanzu kana da abin da yake ja maka burki fa, kai kana da bambanci da dan iska. To ya da ka tsaya wai ka ji wasu malamai suna cewa mu din dan siyasa yayi magana, mu kuma mu zo mu gagara namu, a hana mu? A dole a hana ka. Dalilin da yasa da hana ka ba wannan dalilin ba ne, dalili ce wanda na kawo maka a shar'ance, a hankalce ya kamata ka gane dan siyasa daban, kai daban. Mai karantarwa, kai mai ba da tarbiya ne, dan siyasa na ba da tarbiya? Kai maganan ka tana da tasiri sosai, dan siyasa yana da wannan ne? Illa na biyu shine, shi mai da'awa yana tara mutane, yana suna sauraron sa, haka ne ko ba haka ba? Kuma duk abin da kai kake faɗa, mu fa yanzu abin da duk muke faɗa daidai take muna cusa muku imani ne, kuma daidai take abin da duk muke gaya muku, ko da masallacin nan ta rugurguzo a kanmu ne, ba wanda zai yi takaici saboda yana tunanin a waje mai kyau yake kuma aljanna zai je. Ba haka ba ne? To kuma duk abin da za a gaya maka yanzu ana gaya maka fa daidai da abin da kai ka yarda wannan abin aikin Allah ne, imani ce. Duk abin da ya fito a bakin malami wani yana ɗaukan ta kaman Allah ne ya ce, ko da ba Allah ne ya ce ba. Kenan akwai magoya baya ko? Duk abin da kake faɗa to fa kaman kana ba su umarni ne, in sun tashi za su aikata. In kai zafin kalamai akan shugabanni ko akan jami'an tsaro, ta yi zafi, ta yi raɗaɗi, to na rantse maka da Allah abin da zai faru shine dole jami'an tsaro su sa maka ido a dinga taka maka burki, saboda ba kai kaɗai ba ne. Bala'in in ta zo tare da wasu ne za ku taru ku tafi, ba haka ba ne? Bala'in in ta zo tare da wasu ne za ku tashi mene? Ku tafi, kuma halaka za ku yi. Da haka ba kai kaɗai ne fitinan da ya tsaye a kanka ba, fitinan da ta sauka a kanku ne da yawa. Jama'a kuna fahimta? Fitinan da ta sauka ne a kanku da mene? Da yawa. Ko da ka ce ba ruwanka, yanzu a matsayina na mai da'awa in san me zan dinga gaya muku, domin in ba haka ba tarago ne. Yanda jirgin ƙasa take tafiya, a saka tarago ɗaya, tarago biyu, tarago uku, duk ana ja ana tafiya ko ƙarƙashin kayi ɗaya yake ja, kayi ɗaya ne yake ja ai ko? To kayi ɗayan shine malam ɗin, wannan tarago tarago ɗin shine ku. Duk abin da kayi ɗayan nan ya faru da shi, tarago taragon duk ya faru da su. Me ya kuna fahimta? To kaga mai da'awa da bambanci da ɗan siyasa. Duk abin da ɗan siyasa zai faɗa shi kaɗai da ka gan shi, amma duk abin da malami zai faɗa ba shi kaɗai da gan shi ba, da gan shi da yawa da jama'a da yawa. Shi yasa lokacin da aka sake ni, ai ba ni kaɗai na dawo ba, motoci ne suka rako ni da kuma jama'a, da fifi aka yi, da yara maza da mata, da matan aure, da mazaje, da matasa. Kuma a lokacin in ka taɓa ni mutuwa da a yi. To tunda na san in an taɓa ni mutuwa da a yi, to ai bai kamata in taɓo abin da za a mutu ɗin ba. Jama'a kuna fahimta? Eh? Haka ne ko ba haka ba? To bambancin ɗan siyasa da malami kenan. Malami in dai yi magana akan siyasa ya san me zai faɗa saboda waɗanda suke gabansa. Ina fata mun fahimta.
Shi kuma ɗan siyasa 5,000 ne da a bashi ya shiga gidan rediyo ya zazzagi uban kowa, ya yi magana masu raɗaɗi, ya ƙare. Su kansu jami'an tsaron in sun kama shi suka je suka tsare shi, ɗan wani lokaci ne su ɓata masa lokaci, su tsutsule shi, su ce tashi ka tafi. Kai kuma yanzu ana tunanin magoya bayan ka kar fitina ya tashi. Mewa muna fahimta? To shi yasa muke gyaran fuska, gyaran fuska muke yi. An fahimta? Kar wani ransa ta ɓaci akan wannan abu in dai gaskiya muke faɗa. Kar wani hankalinsa ta tashi akan abin da muke faɗa in dai gaskiya muke faɗa. Wannan bankauran mun yi ta, mun goge a cikinta. Ƙarshen maganar da nake so kafin in shiga cikin karatu shine, wasu suna cewa wai ni matsoraci ne. Na rantse da Allah ba wanda ya taɓa yin kamana a lokacin da nake kan wancan tsarin. Ina fata mun fahimta. Kuma ba wanda zai iya yi, ba wanda zai iya yi, inda wanda zai iya yi fito yayi. Ni ma ɗin kuma ba jin jiki ne ta sa na bari ba, gane gaskiya ne. Inda ba din na gane gaskiya ba, na yadda in mutu a kurkuku. Domin ni ba matsoraci ba ne. Sai in ma baka labarin baya, alƙalin da ya mun shari'a na farko a majistare da aka kai ni, ni ban ma sani ba, a gaban almajirai na su sun sani. Tafiya nake akan hanya, zan je hanyar Kano, ina tafiya a moto na da sarakanai na, aka tsare ni har da iyali na a ciki. Aka tsare ni irin kotun tafi da gidankan nan ta tsare ni. Nace yanzu mu a cikin garin nan mu har amana haka. Ni na burkita wajen gabaki ɗaya, gabaki ɗaya alƙalancin ta daina, da rijistaran yana nan shi ya tunatar da ni tare da wannan alƙalin. Kai ka ce mun matsoraci? Burkita kan hanyar nayi gaba ɗaya, daga kaina aka daina alƙalancin aka watsi. Wani ya isa yi wannan? Wanda yake ce ni matsoraci ne, ni ba matsoraci bane. Jarumtan nawa tafi jarumtan wasu ma da kuke ganin jarumai ne. Na fata mun fahimta. Ni ne nayi wa'azi akan wannan dan kare mutuncin wasu. Aka je aka ɗauko ni tun SAS suna nan ba a kashe ba. Aka kai ni SAS, suka je suka ce min kneel down, nace ba zan yi ba. Kai kneel down, nace wallahi ba zan yi ba, dan ni ba kaskancacce bane, ni akan da'awan wani nake, wallahi ba zan yi ba. Kai kneel down, nace wallahi ba zan yi ba. Nace ranka daɗe, sai dai kai ka sa ni in yi da ƙarfi ko kuma ka harbe ni, amma wallahi ba zan yi ba. Har aka ƙare kuma wallahi ban yi kneel down din ba. Kai ka isa kai? Ka tambaye office din DSS sau nawa suka kama ni. Ranan farko da suka kama ni ma gabaki ɗaya cacan baki muka yi da su, kuma na yadda ko duka ko ɗauri ko kisa. Kai ka isa? In ce wasu da aka ce DSS suna kira kakkashe wansu suka yi. Wata rana bara da aka ce in kira wasu kuma sun ki zuwa ɗin. An fahimta? Suna cewa wai ni matsoraci ne. Ku je wajen CID na ƙarshe baba. A yi haƙuri haka? A dakata haka? Mu je karatu? Ba fa za su iya ba fa. Su da kansu fa suka je suka ce wai fa duk abinda malamin su ya ballo suka gaya wa jami'an tsaro, rubutu suka yi, wasu ma kiran waya suka yi, suka gaya wa commissioner of police da kuma DSS, director DSS, ce su ne fa suka faɗa, suka ce duk abinda malamin su ya ballo in na rugurguza gida ne kar a rugurguza gidansu, idan kuma na kamu ne kar a kama su, ba sa tare da shi a wannan tsarin fa su suka faɗa. Kun fahimta? Suka kuma ja bakinsu suka yi shiru, kuma ni din na ki jan baki na yi shiru din, na dinga raddi din, na dinga raddi din kan gwamnati da kan jami'an tsaron, ba wanda ban bi ta kansa ba. Jarumi ba jarumi zai. Kuna fahimta? Mu abin da muke so ku gane, gaskiya muka gano, kuma wallahi ba za mu koma kan wa'azin bankaura ba, mun bar ta har abada, har uwa na rantsi da Allah yadda uwata ta bar duniya haka na bar wannan da'awan. An fahimta? Yawwa. So da haka wannan shine gaskiya guda ga abin da muka karanta su littattafai mun karanta mun gano cewa wannan tsarin ba tsari bane. Su ma magoya baya su daina bin wannan tsarin. Idan wani ya hau mimbar yace zai yi wannan abin, na rantse da Allah ku shiga hankalinku. Dan hukuma ba abun wasa bane, da ka sa kanka da gidanka da rayuwarka a cikin babban bala'i. Shi ma mai dai sa kansa da rayuwarsa da iyalansa a cikin babban bala'i. Su jami'an tsaro in sun so da su ɗauke ka su aje ka a Abuja, na rantse har duniya ta ƙare ba ka fita bai dai ka mutu. In ka mutu ba da a sanar da ƴan uwanka ba, dai a tona rami a wurga ka, su ta jiran marrabuka har kowa ya tsufa ya mutu, an daina labarinka. Ka gaya mun uban da zai ciro ka. Hukuma ba a mata iskanci.
Duk jarumtan mutum, na rantse da Allah, in an aje shi sai a ce to jira a nan wajen. Wallahi da ka shekara 1, 2, 3, 10, 1000, wallahi kana zaune a wajen sai ka mutu, kotun ma ba da aka yi ka ba. Shi yasa duk malamin da yake irin wannan, aje a gaya masa, wallahi a ba shawari masoyansa su ce masa ya daina. In ba haka ba, duk kuma wanda zai zo a matsayinsa na gwamna, wallahi faɗa da a yi da shi. Kuna sa ido kuna jin abin tsarin yana tafiya ko? Kowa in ya zo faɗa da a yi da shi. To kuma ana faɗa da wannan, ana faɗa da wannan, wallahi an yi gwara da wani, wallahi goshinka da ya jini. Allah ya sauƙaƙa. Da haka hukuma ba abun wasa ba ne, jami'an tsaro ba abun wasa ba ne. Kar mu dinga da'awa muna kira zuwa ga tashin hankali da sunan jarumta ko da sunan cewa a gwagwarmaya. Gwagwarmaya ba hauka ba ne. Allah ya ganar da mu. Ni dai inda ka ganni na zauna a nan daram nan gani nan bari na dinga warwarewa kenan. Insha Allah. Amin. Mu gano din kuma mu ki faɗa. Allah ya tsine mana albarka indai haka ne. Innal ladhina yaktumuna, karanta mana mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات من بعد ما بيناه للناس أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللائنون.
Kun ga Allah ya tsine ma wanda ya sani ya ɓoye. A ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi za mu karanta abin da ya sauka sai mu ɗaura a tafsiri in lokaci yayi. Wannan duk shimfiɗi ne na yi, wanda yake son Allah sai ya bi, wanda zai je yi zagi ya je yi zagi, ba da mu waiwayi kowa ba. In ka isa mu waiwaye ka ma to ba da mu waiwaye ka ba, balle ma wanda in ma baka, balle mun baka isa ba ma. Ina fata mun fahimta. Yawwa. Malam yana bayani akan ƙa'idodi na yin wa'azi ma kowane ne, daga shugaba zuwa malamai masu daraja, ga hanyar da ake bi a yi musu wa'azi a kuma yi musu nasiha. Ad-dabitu thani, mun karanta ad-dabitu al-awwal, wato ad-dabitu al-awwal mun karanta na farko a cikin wajen hudubar mu. To za mu karanta wato sharadi da ƙa'idodi na biyu. Na farko, kafin ka yi wa'azi, al-ilmu, sai ya zamanto kana da ilimi. Yace an yakuna an-nasihu aliman bima ya'muru bihi. Mai nasiha ya kamata wajibi ne ya zamanto yana da ilimin abin da zai yi umarni da shi, min ma'rufin, na abin da ya shafi abu mai kyau, wa aliman bima yanha anhu min munkarin, ya zamanto yana da ilimin abin da zai hana a kansa na mummunan aiki, wa arifan lil adillati alwarida fi dhalika min kitabillah wa min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ya zamanto kuma yana da ilimi akan abubuwan da suka zo na wato Qur'ani da hadisi na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka hana ya zamanto kana da hujja, duk abin da zaka yi umarni akai ya zamanto kana da hujja a matsayinka na mai da'awa. Kun ga ƙarƙashin wannan ya gwada maka cewa akwai wasu waɗanda suka wakilta kansu, suka ɗaure wa kansu gindi domin su dinga wa'azi, amma tsakani da Allah ba su kai su yi wa'azi ba. Domin in ka je ka duba ka shaƙe su, abin da suka sauke a gaban malamai babu wani littattafai da suka je suka sha wuya a gaban malamai suka koya. Kawai mutum zai yaye kansa ne, musamman almajiran ahlus sunna sun fi yawaita yayewan kansu, suna jin cewa su almajirai ne, su je su kasa kyamara, su sayi data, su yi ta muggan abubuwa a cikin da'awa, su lalata al'amari, su bata 10 da 120. Allah ya sauƙaƙa. Don haka la ya ko la an yakuna jahilan, kar ya zamanto jahili ne akan abin da zai da'awa akan sa. Fa yuqaddimu ala inkari amrin dhannuhu, fa yaqdimu ala inkari amrin dhannuhu munkaran, sai je afka kan wani abu yana inkarin sa, a zatansa wannan abun mummuna ne, wa huwa mubahun, alhali kuma wannan abun halal ne, aw mashru'un, ko kuma abun an shar'anta, sai ka ji ya je ya yaƙe ta garin wa'azi. Fayajuzu fayajri mafsadatan sawa'un alaihi aw ala ghairihi min ar-ra'iyya, sai je jawo fayajru mafsadatan, ma'ana sai je jawo wata irin barna, wannan barnan ta zo a kansa ko kuma ta jawo barna akan waninsa, kamar yadda aka dinga samun wasu haka suka dinga yi. Sai kaga mutum ya je yayi wa'azi, wa'azin kuma ta jawo barna a kansa ko kuma barna akan wasu al'umma minar ra'iyya, cikin talakawa. Qala Sufyanu Thauri rahimahullah, Sufyanu Thauri Allah ya gafarta masa yake cewa La ya'muru sultan bil ma'ruf illa rajulun, la ya'muru sultana bil ma'ruf illa rajulun alimun bima ya'muru. Ba kar wanda ya je yayi umarni wa shugaba wani umarni mai kyau sai wanda ya zamanto mutum mai ilimi da abin da yake umarni a kansa, wayanha, sannan kuma da abin da zai hani. Rafiqun bima ya'muru wa yanha adlun, rafiqun ya zamanto mai tausayi akan abin da zai faɗa na mai kyau ko kuma abin da zai hani, ya zamanto akwai tausayawa cikin maganan ba cikin kaushi ba. Fa inkarul munkar yakunu lil ulama, kowa ya sani inkarin mummunan abu to ya zamanto ba wanda zai iya yi sai dai malamai ne. Alladhina yajma'una baina fadlil ilm wa salahil amal, wa'anda suke tara tsakanin falala na ilimi da kuma wato wa salahil amal da kuma ingantaccen aiki, su ne wa'anda za su yi inkarin abu wa shugabanni. Hatta tuqbala nasihatuhu, har dai a karɓi nasiharsa, saboda ya bi tsarin da ya kamata ya yi nasiha, ya kyakkyawan maganganu. Wa ya'lamuna al-masaliha min al-mafasidi, ya zamanto kuma yana da ilimin abubuwa na maslaha daga abubuwa waɗanda suke abubuwan barna. Wa ma huwa al-aslah lirra'i war-ra'iyya, ya zamanto wanda zai yi wa'azi malamin yana da ilimin abin da yafi maslaha ga shi kansa shugaba da kuma talakawa. Kar ka je garin yin wa'azi ka janyo wata musiba da wata fitina, wannan ba burgewa ba ne. Ina fata mun gane. Ko ai ta kawo maka jami'an tsaro ku yi ta rikici da su kuna daru, ko tsakaninka da kai da kotu, ba mutunci ba ne, ba tsari ba ne. Ina fata mun fahimta. Ko ka je ka jawo fitina da barna wanda zai bi a dinga bi kan almajiranka ɗaya bayan ɗaya gidajensu, wasu ma sai sun tsere, to kaga ka kawo fitina wanda za ta iya barna a kanka da da'awarka da almajiranka, wannan ba tsari ba ne. Ina fata mun fahimta. Dole malami ya zama yana kiyaye irin waɗannan, kiyaye irin waɗannan ɗin shine tausayin almajiranka. Rashin kiyaye irin waɗannan ɗin shine tusa almajiranka cikin bala'i da danja a cikin rayuwarsu. Domin gwamnati ba abin wasa ba ne, ba wanda ya isa da su. Gwamnati kada tana da kuɗi, gwamnati tana da ƙarfi, ƙarfin da ba kuma ƙarfin wasa ba, wanda ya fi ƙarfin ta Allah ne. Ta yi wani ya ce ai to ai nasara ne, ɗaukaka ne ka shiga kurkuku, ai ta maka haka ɗin. Dr. Zarban Al-Ghamidi, Allah ya ji kansa, yayi ta zuwa ƙasan nan yana karantar da mu, kuma duk zuwansa nakan halatta. A masallacin Adam Adam, Allah ya ƙara mishi lafiya, masallacin Ɗorawa, Dr. Zarban ya karanta wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu. Dr. Zarban sai yayi magana akan cewa lalle in da kai da'awa za a samu musiba da za ta iya samun ka kai haƙuri da kuma jarabawa. Ƙarƙashin wannan ya ce akwai bambanci tsakanin wanda ya je ya jawo kansa musiban ta zo da ta ci shi da kuma wanda musiban ba shi ya jawo ta ba, Allah ne ya ɗaura masa wannan musiba ɗin. Yanzu alal misali in da ka ɗauka Sheikhul Islam bin Taymiyyah ba shi ya jawo kansa wannan musiban ba, ƙaddara ne Allah ya rubuta masa kuma dole sai da ta ci shi. Annabi Yusufa ya je cikin kurkuku, ba shi ya jawo kansa musiban ba, musiban ne ta taso ta zo ta haushi, kuma haka ya haƙuri ya shiga cikin kurkuku ɗin. Na fata mun fahimta. Da bambanci da wanda kai ne kai ka san abun da ka faɗa ɗin nan ba za a zauna lafiya ba, wani abu zai biyo baya. Da bambanci da wani abun da kai ka san in ka aikata ba za a zauna lafiya ba, akwai abun da zai biyo baya. Yanzu wannan abun in ya faru da kai, kar ka yadda ka ce wai Allah ne ya ɗaura maka, haka tafarkin da'awa take, kai ne ka ɗaura wa kanka. Jama'a kuna fahimta? Kai ka jawa kanka wannan musiba din, kar ka kira ta a matsayin cewa a gwagwarmaya ce, ba gwagwarmaya bace, fitina ce. Kai da kanka ka san in kayi ta akwai abin da zai biyo baya, kuma kayi ta biyo bayan. Kar ka yadda ka buɗu baki ka ce wai wannan abun Allah ne ya lafta maka, kai ka lafta wa kanka. Hatta ni din ni na lafta wa kaina. Yawwa. Domin jarumta na da take faruwa ma barin gaya maka. Kun san me jami'an tsaro da suka kira ni sai suka kunna mun ƙasar ɗina na bara. Ina ta rugugu ta wuta, ina ta rugugu ta wuta. Aka riƙe ni kwana biyu, Aka mun nasiha, aka ja mun kunne. Ina aini jarumi ne, ina fitowa maka malam da na zo na gwada babban fatsorata ba. Su masu cewa ni matsoraci ne, ga fili ga mai doki, ku fito ku yi. Masu cewa Afakallah ashe rago ne, ba da gaske ke ba, dan Allah kai me yi da gaske fito ka yi. Dama ingizawa ne, fito ka yi. Amma ni da ke jarumi ne, an je an mun bala'in, an gwada mun wasu abubuwan da zan razana, na fito ban razana ba, na sake ɗala mimbari na ce ban razana ba, na sake wutan, ran da na sake zage wutan aka kama ni ran juma'a, na rantse da Allah ban fito ba da ne wata uku. Hato ran juma'an ne kuma ran juma'an ban kwana a gidana ba. Ba jarumtan ba kenan? Akwai mai jarumta iri na din? Duk wanda yake cewa ni ba jarumi ba ne, ƙarya yake wallahi tallahi. Ni da kake kallo fa aka je aka barin gaya muku, ba na son faɗin wasu abubuwa. Na rantse akwai wanda idan aka kai shi inda aka je aka kai ni a wajen dai wallahi zai gudawa. Wallahi yana zaune zai ji fitsari sai ya shafa ya ji danko danko, ashe kashi ne ta narke. Amma wai sun ce wani abin nan ne. Haba, duk Najeriya kowa ya san Afakallah wallahi jarumi ne. Ganewan gaskiya ne nayi, ka gane na fahimci gaskiya ne. Ni kuma duk duniyan Allah nan bana tsoron in na gane gaskiya in faɗe ta. Gaskiya ce na gane. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya yafe mana. To da haka mu je karatu jama'a. Wannan ban kaura ce tashin hankali take kawowa, ba jarumta ba ne. Duk masu yi su daina yi, wallahi a ji tsoron Allah, a ɗaura mutane akan tsari, a karantar da su Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Yawwa. Dan haka ad-dabitu thani, doka na uku, thalith, doka na uku, ar-rifqu wal-linu. Duk wanda zai yi da'awa ya zamanto ar-rifqu wal-linu, mai tafsasawa, ya dinga tausasawa. Jama'a kuna fahimta? Ar-rifqu wal-linu. In ka ji zafi yayi yawa kai hankali. Wallahi in ka ji wa'azi raɗaɗinta yayi yawa, tafar zafi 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 zafi, kai hankali, akwai illa a cikinta. Akwai illa. Almajiran kansu ana zuƙa musu zafin ne. Ina fata mun fahimta. Za su tashi da mungun shegen zafi, abin da bai kamata a yi zafin ba sai a mata zafi, kuma ba za a gyara komai ba sai dai a ɓarnantar. Wasu da suka zo suka yi ta zafin a cikin ƙasar nan ba ɓarna ta kawo ma Najeriya ba? To zafin bayi da amfani, zafin bayi da amfani. Kullun zafi, kullun zafi, har ana zuga wasu su 'yan zafi ne. A mu ji tsoron Allah, kar mu dinga ɗaura mutane akan mummunan abu. An takuna nasihatu bi rifqin walinin, nasiha ta zamanto ana yin ta wa'azi bi rifqin walinin, da tafshi da sanyin hali, wa lutufin, da tafsasawa, min ghairi takhshinin fil qawli, ba tare da kausasawa a cikin magana ba. Wallahi masu da'awa ku ji tsoron Allah, ku daina cewa ra'asul jarima. Duk wanda ya sake cewa ra'asul jarima he na masa raddi. Ina fata mun fahimta. Dan ba da'awa ba ne. Ah, me yasa ba da maka raddi ba? Waye ce kace ra'asul jarima? Ba daidai ba ne kace ra'asul jarima. Na me za ka ce masa ra'asul jarima? Me kake so ka isar? Ba fa wazi kake ba, cin mutunci ne. Ko kai waye da shi da almajiransa, kuma abin da kake kira na gaskiyan wallahi da su ce ƙarya ne, ba za su ɗauka ba. Ina fata muna fahimta. Haka kuma daga wani ɓangare ma a samu wani kafin yayi wa'azi ya gyara wa Sheikhul Islam bin Taymiyyah, he da ya zage shi. Ko ka ji mutum ya ce dan Taymiyyah, bai da kyau wannan. Ko ka hau kan Sheikh Ja'far ka ce Jafaru, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, mu gyara. Saboda kana son kai gyara ne, kana son jama'an Jafaru din su gyara, akwai kuskuren da kake so ka isar. To yanzu kafin ka isa din sai da kace Jafaru, wallahi cin mutunci ne, bai dace ba, a daina. Ko ka hau kan Sheikh Albani Zaria ka ce Awwalu, a'a, almajiran Awwalu suna da yawa.
Yanzu awwalin nan da ka faɗa ya rasu. Kaga akwai kuskuren da awwalin ya zo yayi, almajiran awwalin suna tafiya akai, kana son su daina. Kafin nan kuma masoyinsu ne shi, sai da kace awwalu sai ya ce to tun daga nan an yi kansilin, ba za mu saurara har ƙarshen ba ma gabaki ɗaya, yanzu an daina jin wa'azinka. Kuskure ne. Kar ka sai ra'asul jarima, mai jikoki ne shi, ko babu jikansa? Ga ɗaya. Akwai 'ya'ya, akwai almajirai, akwai mabiya. Mu duba kiman mutum, mu dinga lura da age, mu dinga sa manufarmu muna son mu gyara ne ba barna ba. Amma inda da ka samu masu waɗannan kalmomin, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Karanta mana.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Wa idza qila lahum, da ka ce musu la tufsidu fil ardi, kar ku yadda ku yi barna a doran ƙasa, qalu sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu masu gyara ne. Amma Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna, ku saurara waɗannan su ne mabarnatan, walakin la yash'uruna, sai dai kawai ba ku sani ba ne, barna ce. Jama'a ba annabin da ya zo irin wannan da'awan, dole sai an gyara. Na'am.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
To ai wannan ayan da ya ja din da mu zo kanta na Fir'auna da Musa, duk da inda guda guda mu zo kansa, da ku ji yanda yake faɗa. Yace an takuna an-nasihatu bi rifqin walinin wa lutfin min ghairi takhshinin fil qawli, ba tare da kaushi a cikin magana ba, wa ta'qi ko wa ta'nif, ba tare da kuma wato kausasawa ba, ake shine ta'nif fil inkari, wajen yin inkari, war rifqi wato da kuma tausasawa fil nasihati, wajen yin nasiha, matlubun, wannan abun nema ne, ma'a kulli ahadin, tare da kowane malami, wa huwa min asbabi qawliha lidhil mansuh, wannan shine abin da ake buƙata, wanda wa huwa min asbabi qabuliha, wannan shine yana daga cikin dalilin karɓan wannan nasihan ladayil mansuh, a wajen wanda ake masa nasiha din. Lidhalika qala Allah ta'ala, saboda haka Allah ya faɗa li nabihi Musa, ya gaya wa annabinsa Musa wa Haruna kuma al Haruna. Ina fata mun fahimta, an zo gun ayan da kake faɗa din, idhaba ila fir'auna innahu tagha. Allah ya ce wa Annabi Musa da Fir'aun Haruna, ku tafi zuwa ga Annabi Musa, zuwa ga Fir'auna, innahu tagha, saboda shi yayi dagawa, yayi girman kai. Faqula lahu, ku gaya masa qaulan layyinan, magana wadda take mai tafshi, la'allahu yatadhakkaru, mai yiwa zai wa'astu, aw yakhsha, ko kuma dai ji tsoron Allah. Kun ga inda Allah ya umurci Annabi Musa da Haruna su je su yi wa'azi wa Fir'auna kenan, su faɗa masa magana mai kyau. Idza kana ar-rifqu ma'a fir'auna, idan ya kasance tausayawa cikin magana tare da Fir'auna da ake yi, alladhi da'a ar-rububiyya, wanda Fir'auna yayi ikrarin annabta li nafsihi wa kansa, ya kira wa kansa wana allantaka. Fir'auna, ka gaya mun wanda yayi barna irin Fir'auna, ba kisan kai kawai ba. Fir'auna da kansa ya ce ni Allah ne, kuma da ya tashi cewa shi Allah ne sai da ya ce a'ala, wanda yafi kowa ɗaukaka. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To Fir'auna da kansa ya kira kansa shi Allah. In har ya kasance duk ta'addancin Fir'auna ɗin nan da yayi, Allah ya hana Musa ya masa kakkausan magana, to waye kuma wanda yanzu da ka masa kakkausan magana wanda ya kai Fir'auna mummunan aiki? Babu. To kowane ne a duniyar nan in da ka masa wa'azi ka kyakkyauta magana, kar ka masa kakkausan magana. In dai kakkausan magana ne, ba aikin Allah kake ba, barna kake yi. Ina fata mun gane. Domin Fir'auna yayi mummunan magana, ya ce idza kana rifqu ma'a fir'aun alladhi da'a ar-rububiyya li nafsihi wa qala ana rabbukum al-a'la. Karanta fa hashara fanada.
فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Na'am, Allah ta'ala ya ce fa hashara fanada, Fir'auna sai da ya tara mutane, fanada yayi kira a cikin mutane, fa qala sai ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku wanda ya fi ɗaukaka. Wannan magana tana da ƙarfi ko bata da ƙarfi? Amma ka duba yanda ya faɗa, Allah ya ce wa Fir'auna idan ka tashi ka je, ya gaya wa Annabi Musa, in da ka je masa wa'azi, faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana wadda take mai sauƙi, magana wadda take na mutunci. To kaga duk wanda zai zo yayi wa'azi a wani, to ka tabbata wadda za ka yi masa wa'azin bai yi ta'addancin da Fir'auna yayi ba. Da haka dole ka masa magana mai kyau. Idan haka matlubun wa mandubun, dan haka magana mai kyau, tausayawa, wannan abu ne wanda take abun so kuma abu ne wanda take halal. Fa kaifa birrifqi ma'a wulati umurina, to ta yaya kuma idan zaka kwatanta ta in wajen tausayawa wa ma'abota al'amarin mu, shugabanninmu, wa hum muslimuna musallun, su ɗannan musulmai ne fa masu sallah. Gwamnan garin nan musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Yana sallah ko baya sallah? Ya taba cewa shi Allah ne? To kaga shi fi cancanta a tausasa masa, a yi masa magana mai kyau. Jama'a kuna fahimta? A faɗa masa zance wanda take na alkhairi, a gaya masa magana wadda take mai kyau. Jama'a kuna fahimta ko? Yawwa. Da aka faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. An gaya wa Fir'auna, to kowane ne kuma za a gaya masa. Fadalla ko ya ce qad awsar rasul sallallahu alaihi wa sallam bir rifqi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hakika yayi wa'azi da a tausaya, a tausasa magana fil umuri kulliha, a cikin al'amari gabaki ɗaya, fi ahadithin, a cikin ahadisai da yawa, minha, daga cikin hadisin da manzo Allah ya umarni da a dinga tausayawa kar a tsananta, minha daga ciki an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah ya kara mata yadda, qalat take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rifqa, lalle shi tausayawa, la yakunu fi shay'in illa zanahu. Ba a yanda za a samu tausayawa cikin al'amari akan kome face sai abun yayi ado, sai abun yayi zama mai kyawu, ƙawatawa yake. Jama'a kuna ganewa? Idan na zo na same ka ni da kai zan gaya maka magana, sai dan gaya maka gaskiya, sai na gaya maka gaskiyan nan cikin wato tafshi da kyakkyawan magana, ban ci mutuncinka ba, ban kutsa cikin kimar ka ba, na gaya maka wannan magana, zaka ga abun da na gaya maka yayi ado, abun yayi kyau, wa'azin za ta yi ado, za ta yi kawa, za ta kuma maka amfani, za ka ɗauka. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Yake cewa Allah ta'ala yake cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, kar ku yadda ku kwatanta kyakkyawa da mummuna. Idfa billati hi ahsan, kai in wani ya maka mummuna tunkuɗe ta da abu mai kyau. Idan wani ya ɓata maka suna, kai kar ka ɓata masa suna. Ina fata mun fahimta. Idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai ya zama tsakaninka da wanda kai kake da adawa da shi ka annahu waliyun hamim. Kyakkyawan mu'amalan nan da ka masa, shi ya maka mummuna, sai ya zama kamar masoyi makaunaci. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba waɗanda suke samuwa da wannan sai waɗanda suka yi haƙuri. Allah ya sa mu ciki. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, ba wanda suke samun wannan sai ma'abota rabo babba. Allah ka ba mu babban rabo. To kai ka yadda baka da wannan babban rabon, babban kaso, dan wani ya bata maka suna, kai sai ka bata masa suna, ta ina zaka yi nasara? Ba za ka yi nasara ba.
Allah ya kyauta. Kuma manzo Allah ya ce wala yatra'u min shay'in illa shanahu. Ba yadda za a yi mummunan magana ta afka to face sai ta munanta shi. An gane ku? Hadisi na gaba, an Jabir rabbi Abdullahi radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam. An karbo daga Jabir dan Abdullahi ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yahrimu rifqa yahrimu alkhaira. Man yahrimu rifqa, wanda duk ya haramta tausayawa a cikin magana da al'amarinsa komai tsanani, to yahrimul khaira, lalle ya haramta alkhairi gabaki ɗaya. Jama'a, kyakkyawan magana alkhairi ne, haka manzon Allah ya gwada. Zafi zafi mara amfani sharri ne. Kuna fahimta? Zafi zafi, raɗaɗi raɗaɗi, wannan sharri ne. Me ya kuna ganewa? Ba a son a yawaita zafi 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 kawai, wa'azi kullun raɗaɗi kullun raddi, wallahi sharri ne, ba alkhairi ba ne. Jama'a, kuna gane wannan? Yawwa, haka manzon Allah ya faɗa. Idan kuma aka haramta tausayawa aka koma raɗaɗawa, zafafawa, wallahi tallahi an haramta alkhairi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ga hadisin dukkan su da makaranta cikin Muslim ne. To sai ad-dabitur rabi', doka ta huɗu kafin mutum yayi wa'azi, kowa ya ji wannan doka ta huɗu shine a samu al-qudratu wal istita'a, daman yin wa'azin. Al-qudratu wal istita'a, samun daman yin wa'azin. Domin akwai abin da in kace zaka yi wa'azin, wallahi tallahi in kai ma ka san me kai yi. Yanzu ka isa ka je gaban Fir'auna haka kawai, kai fa ka san iskancin nan da duk muke yi, na rantsi da Allah dan ba mulkin soja ba ne. A to amana, wallahi duk iskancin nan da muke yi, na rantsi da Allah dan ba mulkin soja ba ne. Tab dijam. A to ba shi yasa ba a san mulkin sojan ta zo ba? In mulkin soja ne kowa shiru zai yi. Na rantse da Allah baka isa kai ba. Soja in ya zo ya tsula ma bulala, da ga wa'azi, da ga qalan lahu. Gobe ko an ce ka zo ka ce qalan lahu, na rantse dai kai wa iyalanka. Allah ba za ka iya yi ba. Ba na siyasa ba ce? Faran hula? Faɗi sanka. Yawwa. To addini ya hana, sai dai inda nemo wannan a tsarin a cikin Kiristanci, amma a cikin Musulunci kan ba a yin irin wannan, bankaura ce, dan ma bayi da kyau. Da hakan da kai wa'azi ya zamanto kana da daman da zaka yi din. Ni daban da daman da zan yin ba gashi an je an rafke ni ba. A to kuma na rafku, an kai ni in ladabtu, kuma na ladabtu, kuma na yi research ga ta nan ina ta fitar da ita. Yawwa, eh, an samu gaskiya, ga kuma gaskiyan muna bayyanawa, kuma za mu ci gaba da bayyanawa. Yawwa, duk wanda ya zage mu wallahi baka kai mu amsa maka ba, wallahi baka kai mu amsa maka ba. Aikin banza, harara a duhu. Zakin da aka yi min ma ni kowa yayi, ko na wani gari da na nan garin, ko ina ne ban magani ba, ban ji ba, ko bana ina gaba da mai gaya min ma, bana son ma ka gaya min. Rubutu ne menene? A ni bana amsa haushin kare. A idza khafa an-nasihu ala nafsihi, idan mai wa'azi ya ji tsoro wa kansa fitina, walam yaqwi ala zalika, kuma baya da ƙarfin isar da saƙon, fala yanbaghi lahu an yuqaddima ala nasihati sultan, bai kamata gare shi gabatar da nasiha wa shugaba ba. Fa innal mu'mina, sabida shi mumini, la yanbaghi an yabdhula nafsahu, an yudhilla nafsahu, sabida mumini bai kamata ya kaskantar da kansa ba. Jama'a kun fahimta? Na rantsi da Allah, wannan aikin da ku gani in ba a daina ba akwai kaskanci a cikinta. Ba ku yarda da cewa akwai kaskanci ba? Mai da'awa in yana irin wannan sai ya afka kansa halaka an kashe shi, ko ya afka kansa cikin fitina, ko ya afka kansa cikin kaskanci. Wannan kuma gaskiya ce. Jama'a kuna fahimta? Gashi malam haka ya faɗa, bai kamata ga mai da'awa ya afkar da kansa cikin kaskanci ba, a kaskantar da kai. Kuma daman in ba a daina irin wannan wa'azin ba, daman da ake da shi da yawa na wa'azi sai an rufe ta. Ba ku yarda da magana na ba? Ba akwai ta dama dama da ake da su ba? To wannan daman ma sai an jawo an rufe ta.
Masu wannan wa'azin in ba an taka musu burki ba, yasa muke taka musu burki? Wannan daman da muke da shi din ma he mun zo mun rasa ta. Saboda da a zo a saka maka wani takunkumi da wata dokan da wallahi baka yi saka keta ba. Ba haka ba ne? Ka isa ka ce wani abu, dole ka nutsu ka koma gefe, ka kuma bi dokan. In ka keta su keta ka. Me ta jawo? Zafi mara amfani, kuma ba za ta amfanar ba sai dai ta cutar. Jama'a kuna ganewa? Ta yaki ya ce qila lil Muhsin lil Hasan al Basri, an gaya wa Hasan al Basri rahimahullah, Hasan al Basri, an gane, ala tadkhul ala al umara fata'murahum bil ma'ruf wa tanhahum 'anil munkar? Shin baka shiga ya kai Hasan al Basri ka je wajen shugabannin nan kai musu umarni da mai kyau, ka hana su akan mummuna ba? Ya kai Hasan al-Basri, ka je kai musu wa'azi ba? Qala, sai ya ce, laysa lil mu'min an yudhilla nafsahu, bai dace ga mumini ya kaskantar da kansa ba. Jama'a kun fahimci wannan? Yace bai dace ga mumini ya je kaskantar da kansa ba, domin idan ka shiga mai kaskancin ba za ka iya ba. Idan ka je ka faɗa ba ka kai ka faɗa ba, za ka kaskantar da kanka, za ka sa kanka cikin mummunan abu. Yanzu shi tsoro yake ji? Ina tambayan ku, Hasanul Basri tsoro yake ji? Duk malantan mutum da gwagwarmaya ya kai Hasanul Basri, amma gashi nan ya ce ba zai je yayi ba. Duk malantansa aka ce masa ka je kai wa'azi, ya ce wallahi ba zai je yayi ba. Yace saboda bai dace ga mumini ya je kaskantar da kansa ba. Da haka akwai kaskanci a cikin shi, kar ka yadda ka kaskantar da kanka. Kuma duk ana neman yabo ne na mutane, Allah ya tsare mu da ita. Me wa an fahimta? Yawwa, bai dace ga mumini ya kaskantar da kansa ba. Inna suyufahum, ya kuma faɗa ya ce lalle su takuban shugabanni la tasbiqu alsinatana, tana rigayan harcen mu. Jama'a kun fahimci sakonsa? Makami, takwabi na shugaba a zara take a kanka, ta riga bakinka. Yanzu in shugaba ya gane ma za ka yi magana a kansa, sai ya ce aje a sare ka kawai. Ina ce baka yi ba, ai shine maganarsa. Takwabin shugaba tana gaba da harcenka. Ina ce da harcen da aka yi wa'azi, to takwabin shugaba tana kan harcenka, sai ya buge ka kawai, magana ta ƙare. Ma'ana yana gwada maka shugaba ya fi ƙarfinka. Kar ka yadda ka ce za ka buga da shi, ba abin da za ka iya. Shugaba zai iya rugurguza masallacinka, shugaba zai iya rugurguza ka, ya rugurguza gidanka, ya kuma tsare ka. Wanda bai tsaya, wanda bai gudu ba ma a kama shi, in an ɗaure ka kuma wallahi ka haya hakura. Ku je Abuja da ku je ku samu waɗanda aka je aka tsare su, da ina ne da ina ne da ina ne, an mantar da su. Ka je nan kurkuku, mun je mun ga wanda an aje su ne kawai shiru aka yi, ba a ma maganar su, kuma ba wanda ya sai sa baki. To da haka mutum ya kiyaye. Duk jama'a da kake kallo ba inda suka iya, duk ƙarfin mutum wallahi Zakzaky ya fi shi. Jama'a kun yadda ko ba ku yadda ba? Duk ƙarfin mutum Zakzaky ya fi shi. Haka ne? Yanzu an kama Zakzaky ko ba a kama shi ba? Ai ba a jima da sake shi ba. Magoya bayansa haƙuri suka yi ko ba su yi haƙuri ba? Suna kallo aka rugurguza gidansa ko? Suna kallo aka girgiza, aka rugurguza Husainiya. Gwamnan da yake kai din ma sai da ya zama ina jin sauran kwana 3 ya sauka, ya ce bari ya karasa aiki. Yace akwai wani asibitin su ne da wani makaranta wai tana ba da jami'an tsaro tsoro, tana ba da tsoro, ya je ya sake hawa giri da an ce da kansa ya tuka ya rugurguje ta ma. Ka gaya mun kotun da zaka kai shi, ka gaya mun abin da zai yi. In ka ce da ka yi ƙara, dai ka yi ƙaran gwamnati, saboda lokacin shi gwamna ne. Yanzu ya sauka, shi yanzu sunansa ‘yan Rufa'i. An fahimta? Baka ji wani mataimakin gwamna da aka yi shari'a wai an kore shi a matsayin mataimaki, an dakatar da albashinsa, aka yi ta buga shari'a, aka yi ta buga shari'a, an ɗauko wani mataimaki aka saka ya dinga cin albashinsa a banza, sai da gwamnatin ta ƙare tukunna an gama, kafin nan kotu ta gano cewa yanzu yana da hurumi, shi mataimakin gwamna ne. To yanzu rikicin da ake yi yanzu da wa za a yi? Shi kan wancan ya riga ya gama, sai dai ka kai gwamnati ƙara.
To yanzu wa da ta biya shi albashinsa? Ina ce gwamnati ne. To har kwanan gobe ban ji an ce an biya shi ba, kuma yanzu shi mataimakin gwamna ne. Ka kiyayi gwamnati kawai. Jama'a kuna fahimta? Ba a faɗa da ita. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na umarce ku da ku yi biyayya wa shugaba akan abin da ya muku daɗi da abin da bai muku daɗi ba. Kar ku yadda ku yi fito na fito da shugaba, sai dai in kun ga kafirci a sarari. In kafirci ne kuka gani a sarari, indakum fihi min Allah burhan, nan kuna da hujja a gun Allah ku yi fito na fito saboda an hana ku sallah. Dan bar muku bayani kafirci a sararin shine kaman ka a ce maka sai kai shirka. Haka ne? A ce sai kai shirka. Yanzu wa ya ce maka kai shirka? Gwamnan kan ma baya shirkan, balle shi ya ce maka kai shirka din, musulmi ne dan uwanka. Haka ne ko ba haka ba? Ko a ce maka kar kai sallah, gwamnan kan ma yana sallah, balle a ce maka ya hana ka yin sallah din. Yanzu kaga ba a hana ka ba. A hana ka azumi ba a hana ka ba, kiran sallah ba a hana ka ba, gina masallaci ba a hana ka ba. Shi da kansa ma yake gina masallacin. Duk gwamnonin mu tun daga kan Mu'azu, Isa Yuguda, MA Abubakar har zuwa kuma na yanzu, suna gina masallaci, suna sallah, suna karatun Alkur'ani, suna kiran sallah, suna azumin, suna zakkan, suna kaza, suna kaza. Duk ƴan uwanka ne musulmai. To me ya kawo khuruji kuma? Me ya kawo fito na fito? San zuciya. Shi dai manzo Allah ya ce illa an taro kufran bawahan, sai in kun ga kafirci a sarari. To ina kafircin da aka gani? Babu. Wannan ya zama dole sai mun warware gaskiya. Mu bambanci da'awan manzon Allah da da'awar bid'a. Mu daina cewa ƴan bid'a ƴan bid'a, mu ma muna bid'a din. Domin wannan tsarin gabaki ɗayan ta tsari ce ta bid'a. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rikicin ba irin taka bace, ko irin tawa ce, ba irin wannan ba ne. Ka je ka binciki me yasa aka tsare shi. Annabi Musa da ya hijira, ka binciki me yasa ya hijira. Wa'anda duk ka ji annabawan nan, Annabi Yusuf me yasa ya shiga kurkuku, ka bincika ka gani, ba irin wannan ba ne. Domin a cikin kurkukun ma da kansa ya faɗa, wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadlillahi alaina wa 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ya sahibai sijni a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan inil hukmu illa lillah. Gashi nan da'awa ce akan tauhidi. Kafirci ake yi, bautan wanda ba Allah ake yi ba. Ba kawai zallan wancan ba ne ta shigar da kurkuku mata ba ne. Ka dinga aunawa, kafirci ake gani karara. Ibrahim ya ga kafirci na gumaka karara. Manzon Allah ya ga kafirci amma ce ba da su yi addinin ba karara. Musa an ce ba dai addinin ba, Fir'auna ya hana shi karara. Kai yanzu wai hana ka? Me na daru da shugabanni? Wallahi mu dinga faɗan gaskiya. Ni dai har yanzu barin gaya maka, ka sani motan da nake hawa tawa ce, arziki na ne, ba kuɗin uban kowa. Idan akwai kuɗin uban kowa, Allah ya tsine maka da ka taya ni saya, ko kai wai Allah ya isa da kaban kuɗin na saya. Ba shikenan ba? Bulalluka na kuma da na tara su da tulun yashi da na zuba shi a nan gabaki ɗaya, idan akwai kuɗin wani da ya bani, wanda ya ba da kuɗin, to Allah ya tsine maka albarka. Tukuicin da dan maka kine, Allah ya tsine maka albarka, ka zo ka janye kuɗinka. Nawa ne. Kar wani ya ce wannan dan faɗi wani magana ne yanzu nan, kar ka ce a'a wai kuɗin wani nake nema, ba kuɗin wani nake nema ba, wanda ya ban sisi. Moto na wannan moto ce, moto ta ce, tawa ce. An gane? To bari in faɗa abin da zan faɗa din. Kowanne ya sani cewa a cikin jihar Bauchi an yi aiki. In ka ce malamin gwamnati, eh ni ɗan gwamnati, malamin gwamnatin ne. Ka hana ni. Hanyoyin da aka yi a cikin garin nan, sai bayan gwamnatin ta tafi da ku zo ku yabo. Dama ɗabi'ar ku ne. Kun zagi Mu'azu da Isa kuma dukkansu sun yi aiki. Kun kuma jefe su, dukkansu kuma sun yi aiki. To wannan gwamnatin ma in ta zo ta tafi, Na rantsi da Allah kowa sai yayi yabo. Duk hanyoyin da aka tsatsaga ɗin nan sharri ne wannan? A in kace a an ci kuɗi, an ci kuɗi, to dama gireda ne ta sha mai ta aiki. Na fata mun fahimta. Ai haka ake so ai aikin, kowa kuma sai yayi yabo. Mu matsalar mu ƴan Bauchi hassada yake damu mu. Akwai titin da Mu'azu ya zo zai yi ta fa, ɗayewa yake, yana ɗayewa, yana ɗayewa, zai zo ya shimfiɗa a yi titi mai kyau. Sai kawai buɗan bakin ƴan wani waje ya tsara zai tsatsaga wani waje za a yi, suka ce masa idan ka yadda ka ɗaye to eh ka gwammaci ka ɗaye gadon bayan mamanka. Sai ya bari. Ko ba haka ba ne? Ya zo ya ɗauko ga hanyar mai kyau, an zo an tsaya ta ga wajen. Daga baya MA ya zo ya ɗaye shi ya ci gaba. Shi wannan da ke ba matsoraci ba ne, in kun zo kun yi magana ya gurje kawai a muku abin da ya kamata. Kada so ko baka so sai a gurje ta kawai, ya sa girida ta ɗaye a biya ka kuɗin ka, shikenan ai hanya, kuma hanyar ta yi kyau. Wala ni kaina da naje na yanka titin nan da take can na majalisa house, na rantse da Allah da wannan titin ko ni arni ne na san he na yabo. Ko ba haka ba ne? Gashi nan anguwanni an tsatsaga. Ka je Gombe, Baba Kwastam da ya tashi daga nan garin ya koma Gombe, ƙofar gidansa ina ga maka a Gombe an tsatsaga ta an mata hanya. Haka ake so. Ba haka ba ne? Ci gaba ne. Mu daina wannan abubuwan da muke din, mu bari a mana aiki. Abin da ya kamata shine kurakurai ku sani dan adam ne yake mulki, ba mala'ika ba ne. Ko mala'ika ne sai dai abin da ya bari, kuma sai wallahi Allah ne yake cewa kun fa yakun. An gane wannan wa'azin da wasu suke yi na bankaura, ana saka kana jifa, ana saka kana zage-zage. Shi yasa Bauchi kamar yadda na faɗa a huɗu ba ta rasa manya. Ba ku yarda da magana na ba? Fusata su muke, in wannan ya zo sai mu jefe shi ya tafi. Mu'azu aka zo aka jefe shi sai ya fushe je ja gefe abunsa, ko shigowa cikin garin ma baya yi. Malam Isa ya guda ya zo kuka jefe shi kuka kore shi, kuma yayi aikin, sai ya ja gefe tunda kun ce shi ba babba ba ne, ko taimakon kun baya yi tunda ba kwa so. Sai da ya tafi tukunna zaka ji an zo ana cewa a'a an yi, an yi, an yi. Shine ai kaga ayan nan, wala qad ja'akum Yusufu min qabl bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Yusuf ya zo sai da ya tafi tukunna ake nadama. To ai shine yana nan din amma ana zagi, sai ya tafi sai a ga alherinsa. Ba haka ba ne? Ni ma din da aka gama ni ba ku ga alheri na ba? Wasu suka je suka yi ta kuka. Ai da gangan nace a daina barin kowa ya ganni, in an je ya ce malam ya ce fa kowa ya daina zuwa ganin sa. Sai daga baya ne tukunan dan buɗe ƙofa, saboda wannan ne nace ni ma barin muku mugunta ba za ku ganni din ba ai. Ko ba haka ba? So wannan shine tsarin da ya kamata masu da'awa su dinga gyarawa. Bari mu samu wajen tsayawa saboda lokaci ko? So wayannan karatun kuna fahimtar yadda muka sa gaba ko? Yawa har can wato kun ga an ce wa Hassanul Basri ya je wa'azi wa shugaba, duk malantan sannan ya ce a'a, bai kamata ga malami ko mumini ya je kaskantar da kansa. Yace inna suyufahum, ya ce su takwaban shugabanni la tasbiqu alsinatana, tana rigayen harcen mu idza takallamna, duk lokacin da muka yi magana to tasu ƙarfin tafi ƙarfin mu ma'ana. Qala bi suyufihim, qalu bi suyufihim hakaza, ya ce duk lokacin da kai magana to sai su yi haka da takubban su. An gane? Wa wasafa lana bi hadhihi darban, sai siffanta mana da ita bugu, ya ce haka. An gane kuwa? Yace to duk lokacin da kace zaka yi magana baka kai maganan ba, baka shirya maganan da zaka faɗan ba, to zaka iya laifi. Shugaba kuma yana da ƙarfin da kai baka da shi, yana da kuɗin da baka da shi, zai iya duk wani hukunci a kanka. To da aka bin su da shawari da addu'a Shine abin da ya kamata. Dan wasu suna cewa ai bai halatta ayi addu'a wa shugaba ba, wannan duk ƙarya ne. A haka duk da aka yi ta faɗa. So wannan karatun ina ga nan ya kamata mu tsaya saboda yanayin lokaci, amma kuma sauran guda biyu ne. Yawwa, guda biyun kuma ƙananu ne. In kun yarda mu ɗan karanta su, to in kuma babu lokaci sai mu tsaya haka. To shikenan, sai in Allah ya kai mu wata abin nan da asuba sai mu karasa sauran insha Allah. Kamar yadda nake faɗa a koyaushe, wannan karatu da kuka ga muke yi, cewa mun kauce daga wata tsari mun dawo kan wata tsari, ganin wancan tsarin kuskure ce, kuma har ga Allah wannan kuskure din ne. Wasu da aka ji suna zagi, suna faɗan abin da ransu yake so, ku ji tsoron Allah. Abin da duk ga muke yi, kar ka mana mummunan zato. Ka sani duk abin da muke karantawa ba mu muka rubuta ba, a rubuce take a cikin littafi. Iya abin da za mu iya yi kawai shine mu ɗauko mu fassara. ‘Yan uwa, ana fahimta? Mu ɗauko mu fassara. To kar ka zage mu. In ka zage mu, ka zage magabata waɗanda suka rubuta irin waɗannan littattafan. Ka je ka shiga cikin littattafai da yawa, za ka je ka samu waɗannan maganganun, duk inda ka buɗe da ka samu. An gane? Yawwa, akwai su littattafai da yawa. Akwai wani littafin ma da sunanta Hadha huwa al-islam al-haqiqi, wannan shine musulunci na gaskiya. To sai aka kawo irin waɗannan maganganun a cikin shi. To kaga ana cewa shine musulunci na gaskiya, sai kuma ana kawo irin waɗannan maganganun. To kaga a faɗa kuma ka zo kana zagi, to wannan gaskiya ba ƙaramin kuskure bace. Ina fata mun fahimta. To Allah ya shiryar da waɗanda ba su gane ba. Akwai kuskuren da na ambata a cikin huɗu ba na so in buɗe da ita. Ɗazu na yi magana akan followers, sai raina ya ɓaci dangane da wasu da su suke tunanin cewa su suna yin karantarwa don su samu followers ko don su samu shahara. To mukan dai mu a'uzu billahi da irin wannan. Ina fata mun fahimta. Sai nake cewa Allah ya tsine wa followers. To wannan ku yi haƙuri, atifa ne ta kama ni, raina ne ya ɓaci a wajen huɗu ba, kuskure na yi, a yafe min wannan. Akwai wanda ya bi ni bayan na sauka abin bari mun idar da sallah, ya ce malam gaskiya wannan kalmar da ka ambata ɗin ta yi tsanani. Sai na tuna na faɗa, in ba din ya faɗa ba to ni na manta. To da Allah a yi haƙuri da wannan kalma, kuma in Allah da za a bi a je a yanke, Muhammadu zai je cire wannan wajen. An gane? Saboda kuskure ce, bai kamata a yaɗa ba. To assalamu alaikum warahmatullahi. Ina ga kamar akwai tambaya ko? Babu tambaya ko? To saboda duka nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Afakallah kenan babban almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi aka saurara a yayin da ya fito yake ci gaba da baje Dr. Idris da shi da almajiransa akan irin da'awar da yake, inda Afakallah ya lashi takobin lallai sai ya kawo ƙarshen wannan mummunar da'awa ta Dr. Idris Dutsen Tanshi da ragowar almajiran da suke bin Dr. Idris Dutsen Tanshi ido rufe, inda an je ta Afakallah ya kawo hujjoji tare da bayanai wanda yake ƙoƙarin yake ci gaba da rushe duk abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi na da'awa, inda yake nuna duniya cewa fa Dr. Idris fa ba akan tsarin Ahlus Sunna yake ba, da sauran dai bayanai da aka ji daga bakin Afakallah. To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.